Da Sule da Basulluɓa suka hau silasilan duwatsu, Sule ya sulluɓo, Basulluɓa riƙe da silasilan sulle a hannu. Idan baka faɗa ba, yanzu nan zan tafi da ta a fita kai
Ba ka yi a hankali ba, gaskiya ba ka yi. Ka tafi a hankali zan iya. Ka ɗan yi mun ɗaya bayan ɗaya, step by step zan iya. In Allah da zan iya. Haka malaman mu suke mana ma aji. Haka malaman mu suke mana ma a makaranta ba. Amma ka kana yi da sauri ne yasa ba zan iya ba. In dai kai mun hankali, Allah da kuma sai na ci wannan.
To bari a koma na farko. Sai da soko da soko, soko ya soko sammako ya soka ma soko hula ya kai shi gonar soko ya tsaye sokoko.
Sai da soko, soko hula ya ce da soko, ya sa wa soko gonar soko. Wallahi baba da kana da sauri.
A'a, to bari maimaita maka ɗayan shi ma ka ji. Ka ce tunkuɗa tunku cikin tukar ruku'u, tukudin tumba ya yi tuɓus, tumba taho yau da ke da tab da tab da taɓus da ƴar tuɓus.
An dawo farko ba.
Tunku cikin tukar ruku'u.
Cikin tunkun ruku'u.
Tukudin tumba ya yi tuɓus, tumba taho yau da ke da tab da taɓus da ƴar tuɓus.
Tunkuɗa. Sai da tunku ya soka tunku cikin ta. A ina ka je ka koyo wannan abun gaskiya ba
Ai ka sani, mu mun zauna, mun yi musu biyayya, sun gwada mana wannan harshe na Hausa, mu riƙe shi, mu koye shi. Kada mu zamanto Hausawan billahi lazi. In aka tambaye ka sunan Allah da Hausa ka ce baka sani ba. In an tambaye ka sunan window da Hausa ka ce baka sani ba. In an tambaye ka sunan fanka da Hausa ka ce sai dai ka ce mata fanka. Window ka ce mai window. Allah ka ce mai Allah. To yana da kyau kowane abu kai a matsayinka na Bahaushe ka koyi Hausa domin ka zama cikakken wanda ya laƙanci harshen. Assalamu alaikum.
Gaskiya baba, gaskiya baba, mu za mu zo da, za mu so ta karantawa sai mun iya wannan abun mu baba.
Baba, shi wannan Hausan da aka yi, gashi shi ɗan naka ya kasa kwata-kwata, ya kamata a kai ƙararsa wajen headmaster su.
Na'am. A'a, ai ka sani, kusan su yaranmu ne yanzu nan gaba. Ai ba mu ce da za mu yi da wannan harshe namu ba. Dole ne mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙarin mu nuna musu lugar harshe. Saboda kusan kullum ba za ta yi Indiyawa kullum suna yin fina-finansu da yarensu ba, suna alfahari da shi. Mu kuma kusan kullum mu ta faman gurɓata harshen mu, ka ji ana fim da Hausa, ka ji ana jefa harshen Turanci a ciki.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Za ka ji mutum ana magana ka ce, "Okay."
Eh,
kaza kaza, ana magana, "Okay, just a moment, I am coming," kaza kaza.
Eh,
to yana da kyau, ba daidai ba ne in za ka tsaya ka yi fim ɗinka na Hausa ya kasance ka fito a matsayinka na Bahaushe. Gwargwadon fahimtar ka ta Hausa, gwargwadon yadda za a iya fahimtar ka a harshenka. Kai ƙoƙarin kuma ka nuna al'adunka na Bahaushe.
Gaskiya.
Dan kar ka zama Bahaushen billahi lillahi.
Gaskiya ne. To yanzu baba, wanne farin ciki ka ji ko nishaɗi ga ka a cikin tashar DZ Hausa TV an zo ana tattaunawa da kai?
To, ka san duk mutumin da yau ya gayyace ka a cikin harkar ka ko kuma ya kira wasu a cikin harkar sa kai, to na tabbatar yana ɗaya daga cikin masu ƙaunar ka.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da zan ce sai dai in yi ma ita kanta tashar addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ta. Allah Ubangiji ya sanya ta zama kamar sauran manya-manyan tashoshin da muke gani kamar irin su MBC. To Ubangiji Allah ya mai da ita wannan tasha haka.
Amin, amin.
Kuma su kansu waɗanda majibinta lamuran ita kanta wannan tashar, to su san wani abu guda ɗaya. Yaro da rarrafe yake tashi.
Gaskiya ne baba.
Kada su ce za su yi irin tashin nan ko su ce za su, a'a, su bi abin su a hankali, a ta'ani minallahi wal ajalatu min shaitan. Saboda haka Ubangiji Allah ya yi musu jagora, Allah ya ɗaukaka tashar, Allah Ubangiji ya fifita su. Mu ma Ubangiji Allah ya mana jagora a cikin lamuran mu.
Amin, amin.
Inda muke yin daidai, Allah ya ƙara haskaka mana mu ci gaba da yin daidai. Inda muke kurakurai, Allah ya nuna mana kuma mu gyara kurakuran namu.
Amin, amin. Mun gode baba sosai. Ya sunan? Gaya musu da bakinka.
Sunan?
Sunanka.
Ai, na faɗa.
Wai yanzu wanda bai ji farkon ba sai ya ji ƙarshen.
To, ni dai sunana Mai Nasara Abdulsalam. Mutumin ƙaramar hukumar Kankiya.
To.
Wacce take can cikin jihar Katsina. Ina jin an haife ni a shekarar 1963. Ka ku ga ai na ɗan sha miya ko? Yawwa.
Gaskiya ne baba. To mun gode, Allah saka da alkhairi. To Malam Kabiru, wanne saƙo ko kuma wace shawara zaka ba wa 'yan uwa masu harkar fim, maza ko mata, mace ko namiji?
To, roƙona ga dukkanin masu wannan babbar sana'a tamu, ta harkar productions ko kuma ta harkar film.
Babu abin da nake sha irin a zo a ce yau mu masu wannan sana'a mun zama 'yan uwan juna. Mun zama to idan alheri ya samu ɗaya daga cikin mu, ya kasance to gabaki ɗaya kamar mu ya samu. Ba mu je muna nunkufurci akan mu ga alheri ya samu wani ba. In aka san haka ya samu ɗan uwan to mu ji mu fa ya samu.
Gaskiya ne.
Mu ji damuwar a jikinmu ta dame mu. In abin da za mu je mu yi mai kaico kaico ne, mu je mu jajanta masa. Idan abin da za mu taimaka ne, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu je mu taimaka masa. Saboda wannan dalili ne ma sa har mu muka kafa wata ƙungiya musamman wacce kai baka yi man tambaya akan ta ba.
Eh, yanzu ma ai tafiya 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 dai tambayar za ta zo hannan.
To muka kafa ita wannan Alherin Daɗin Kowa Foundation, wacce mu masu irin wannan harkokin duk da yake ba 'yan Daɗin Kowanne gabaki ɗaya a ciki ba. Muka kafa wata foundation wacce ɗan abin da muka samu yau ne, Malam Kabiru, in na samu 1,000, to a ka'idar wannan foundation ɗin tamu, saboda mun sa amana da kishi, to in na samu 1,000 zan cire ₦10 a ciki in ajiye, in sa ta a wannan To abubuwan da muke in muka ɗan harhaɗa, kamar azumin da ya gabata ma mun je mun ciyar wata guda, muka sai abinci muka rarraba da dafaffe da ɗanye.
A cikin asusun wannan ƙungiya. Ko ni na so in gani ana raba har da su Sallau da su
Ƙwarai da ainihin.
Hansatu Hajjamama kenan.
Ƙwarai.
Na so na gani.
Yau.
A nan wajen Zoo Road na so na gani.
Yau to sannan kuma mukan ɗan sai yadiddika haka, mu rarraba mu kai gidajen marayu. Da kuma to wannan kaga haka muke buƙata kowane mai wannan harka tamu. Ba mu da shi mu, amma mun yadda da irin gwargwadon samun mu muka yi ma Allah guda muke ɗan fitar da wani abu. In ba mu samu ba kuma shikenan.
To ni yanzu yaushe za a yi rabon yadin, ni ma an zo a bani nawa kasan yadin?
A ai kai ba maraya ba ne. Yawwa, ko ba mu abin da muke buƙata, ba mamaki mu ma namu, babu mamaki ƴaƴan mu su zama marayu. Anytime from now Allah yana iya karɓar rayuwar mu.
Ba yadda ba ta kasancewa.
Kuma Allah yana iya juya lamarinsa. To kullum kai tunanin wannan shi da baya da uwa ko kuma baya da uba, gashi ƙarami. Yaya harkar karatunsa, yaya harkar iliminsa? Dole kai wannan tunanin. Yau gwargwadon ƙarfinka ka taimaka. Wannan shi ne.
Yanzu Malam Kabiru, wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce, mace ko namiji, yaro ko babba, wanda ka fi so kai a in a ra'ayinka ne a haɗa ka aiki da shi ko kuma a haɗa ka aiki da ita?
To bari mu fara wajen iyayenmu mata. Wallahi kaf, bari in maka ta mahaukaci. Duk wacce mace artist wacce ta kwana ta tashi, babu wacce da ke so a haɗa ni aiki da ta irin Lubabatu Madaki. Ƙwarai da aini.
Kana son aiki da Lubabatu?
Yawwa, ita sai kuma ta biyu, Saratu Gidado.
Da so kenan.
Da su. Wato wayannan bayan Allah, magana ta gaskiya, ni suna burge ni ƙarshe. In kuma ka koma irin wayannan ƙanana, a wanda suka zo daga baya, ko kuma ko da ke a ce musu manya, ko ba gaskiya ba, wanda suka zo da baya gabanin wayannan ɗin, magana ta gaskiyar magana, kaga Zainab Indomie, a gaskiyar magana wato tana daga cikin ɗaya daga cikin aktocin da ni nake so in ga acting ɗinta. Daga ta kuma sai Hadiza Gabon. Wa'annan performing ɗinsu yana burge ni. Ba mu taɓa aiki da su ba, amma performing ɗinsu yana burge ni. Ina son duk abin da actor zai yi ya kasance abin da aka saka ke shi. Wannan shi.
Zainab Indomie da Gaban dama duk cikar jarumi ya kamata a ce duk role ɗin da aka ɗora ka a ce ka hau shi tamkar halayyar ka ce.
Yawwa, sai kuma ta uku su ita ce Jamila na Gudu.
Jamila na Gudu.
Eh, to wannan magana ta gaskiya, wa'annan a gaskiya.
Ko a fasta ka gansu to sai ka kalli fim ɗin.
Ko a Poster na gansu, inda na ga fim an sanya su, to zan tsaya in kalli fim ɗin, saboda na tabbatar zan ga abin da ni nake so, za a yi mun abin da nake so, ba za a yi mun baragada ba. Yawwa, shine magana.
Yanzu ba ka da saƙo da zaka tura ga wani ko ga wata, har dai ka manta ai a cikin ɓangaren maza fa waye wanda ka fi so?
Ɓangaren maza, to magana gaskiya, in ka ɗauko Rabi'u Rikadawa, gaskiya ina son aiki da shi.
Shi ma aiki ba wasa, ana yin shi perfect.
Aha, daga nan sai Rabi'u Daushi. To wa'annan mutane, duk da yake Bosho kusan tare muka taso, wanda ni da shi ba wani abu ba ne wanda ka zo ka ce ko ka abin nan ko ka abin nan. To magana ta gaskiya, daga nan kuma sai Adamu.
Adamu na Gudu Usha.
A Adamu Zango. Adamu Zango. Yawwa, to sai na huɗu sun da ka ɗauko irin su Ali, su ma performing ɗinsu suna burge ni wallahi. Yawwa, shi Adamu mun yi aiki da shi, amma shi Ali ba mu, a shi ma mun yi aiki da shi, na dai dan manta haka, amma dai gaskiya acting ɗinsu yana burge ni.
Kuma ba wanda baka aiki da su ba.
Amma dai Rabi'u Rikadawa, Magana ta gaskiya, da Rabi'u Daushi, ina jin daɗin aiki da su waɗannan.
Yanzu to a cikin fina-finan da kai, wanne fim ne kai ka ji ya burge ka sosai da sosai?
Wallahi babu fim ɗin da ne wanda ya burge ni 100% irin Bariki Ba Gayya Bace.
Sunansa kenan Bariki Ba Gayya Bace.
Sunan fim ɗin kenan.
Wanna Wanne zo ka taka a cikin Bariki Ba Gayya Bace?
Ba Gayya Bace. A na taka Na fito mijin wata mata ne wanda na fito ɗan ƙauye take wulaƙanta ni. Ta shiga bariki, ta je ta ga ashe ita bariki nan ba wani abu ke, ta dawo gida. To akwai abubuwan da aka sanya a fim ɗin wanda yake fim ne, tsohon fim ne gaskiya. Yawwa.
To yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanka na Nijar, kamar Chadi, Saudiya, Bayelsa, Libya, Jibiya, London, America, duk ƙasashen duniya baki ɗaya da tamu ƙasa Najeriya?
To, da kan Najeriya zuwa Benin Republic, zuwa Togo, Ghana, abin da ya tafi Sierra Leone, ya tafi nan su Burkina Faso, zuwa su Nijar ɗin, Chad, Cameroon da Sudan, da dukkanin wata ƙasa a duniya, masoyana, ina musu fatan Ubangiji Allah ya ƙara wannan danƙon ƙauna da suke mu. Dukkaninmu kuma Ubangiji Allah ya jaddada rayuwarmu, Allah ya ƙare mu da lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda kuma suke ga ina yin abubuwan da yake ba daidai ba, ina roƙonsu da Allah su bani shawarwari domin in gyara ya dace da fahimtar su.
To yanzu saƙon da zaka tura ga masoya masu kallon shirin Daɗin Kowa. Yanda ka san wasu kallon shirin suke kamar gaske, duk wani acting da kai fa haka ne fa, gaske ne abin ba wasa ba. Wani jan hankali za ka ci ka nuna masa cewa abin ba fa gaske ba ne, wasa ne, kwaikwayo aka ce, wasa ne, drama ne?
To masu tunanin cewar mugun hali irin na makaho Malam Kabiru a Daɗin Kowa nake wannan.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Amma idan ka dawo a waje, to ba fa Malam Kabiru nake ba, ina matsayin Mai Nasara ne.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ake buƙata dama da kowane irin actor, duk yayin da aka ce yau kai ne wani, to juya ka zama wani, ba ka tsaya a yanda kake ba. Dan a yau ɗin nan in ka zo ka ce kana so in fito maka da a yau in zama maka wani abu ko in zama mugun mutum da idanuwa na da kuma in yi mugunta, yes, sai in juya in zama haka.
Gaskiya ne.
In ka ce in fito malami ta ƙi mai tsoron Allah, to gwargwadon abin da ke sai in ta ƙoƙari in gaya halayyar malamin yake in maka. In kuma mugu ka ce in fito, zan fito in yi iyakacin yadda in kwatanta iyakacin mugunta din, kamar da aka ce in zama makaho a Daɗin Kowa, a garin Daɗin Kowa. To da na zama wannan makahon, kun ga ai saboda Allah wannan mugun hali ai wanda zai so ya haka.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka wannan ba halin malam, ba halin Mai Nasara ba ne, halin Malam Kabiru ne.
To yanzu masu kallo za su so kai musu wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar drama sun ɗaya yanzu.
Ka zo nan ka tsaya ƙerere da kai, kana ta ba fafa mun ce man kai ka je ka yi makaranta ka koyi Hausa.
Iya Hausa.
To idan kai Bahaushe ne, ka ce man tunkuɗa tunku cikin tukan rukuku tukudin tunkuye tukus tun bata wayo da ke da tafi da tafi da tukus.
Kai yawa.
Idan ko baka ga mu to ban ga amfanin karatun ka da karatun Hausa ka ba. Ko kuma ka ce man a to faɗi mu
Ba zai iya.
Ta lalle za ka da ku, za ka da ku sai da soko da soko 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 ko soka ma soko hula kai shi ko da soko ya kai soko. Idan baka faɗa ba fa, alƙur'an sai na je makarantar da ce da a koya maka turanci, a daina koya maka Hausa. Ban ga amfanin koyon Hausa ta ka ba.
Da soko soko ya soko soko ya sa soko soko.
Dan ƙara ta uku, daga ta uku ne in baka ba, alƙur'an sai na je na samu shi hela master ɗin naku in ce ya kore ka. A dinga koya ma turanci ba ka ce To ka ce da sole da ba sole ba to shikenan ka ce da
Allah yadda ma sai na yi. A kai mun a hankali ne.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina masoya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu a cikin shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shi wannan shiri Daga Kannywood, tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin wannan shahararren shiri mai farin jini wanda kuke so kuke ƙauna. Yau ma ga mu da jarumin mu, kuma kun san shi, kun san waye shi, shi ma yana ba da gudunmawa 100% a masana'antar Kannywood. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu zai faɗi sunansa, nan zai ba da tarihin takaitaccen rayuwarsa.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.